Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne Talata, 9 ga watan 4, shekara ta 2024, jajiberan ƙaramar sallah. Allah ya yi wa shahararriyar jaruman nan, wato Saratu Gidado, rasuwa, wacce aka fi sani da Daso. Marigayiyar ta rasu ne bayan doguwar jinya ta marata ta fuskanta. Kafin rasuwar tata, ta bar salon idan lokacin sallar azahar yayi a tashe ta domin sallatar wannan sallah, domin ta samu ta ɗan rintsa. Kuma lokacin cikar sallar azahar da yayi, lokacin da aka je za a tashe ta, sai gani akai rai yayi halinsa. Shahararriyar jarumar marigayya Saratu Gidado jaruma ce wacce ta ba da gudunmawa a cikin masana'antar nan ta Kannywood. Ta jima tana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske shekara aru-aru. Da daidai wannan lokaci masana'antar ta Kannywood ta samu dandazo na al'umma wanda ake ta shige da fice don ganin an sallaci marigayiyar. Jarumai daga nesa, daga garuruwa, ƙasashe da shauransu suna ta shigowa domin ganin an sallaci gawar marigayiyar. Da mutane da dama sun jajanta wannan babban rashi da wannan masana'anta ta Kannywood ta samu ta yi, wanda suka ce ba wai iya su kaɗai wannan rashin ya shafa ba, hatta ga duniya ma gabaki ɗaya, domin yadda take kawo ci gaba a wannan masana'anta ta Kannywood da kuma cikin duniya ma gabaki ɗaya a ɓangaren tarbiyya da kuma al'adu na gargajiya. Masana da dama sun ce wannan rashi ne da ya shafi kowa da kowa, wanda abubuwan da wannan marigayya ta gabatar na ci gaba da kuma gyaran tarbiyya suna da ɗimbin yawa, wanda kusan za a ce ta cancanci sata a kundin tarihi, ɗaya daga cikin irin gudunmawar da ta bayar. Marigayiyar dai, wato Saratu Gidado, jaruma ce wacce take gabatar da shirye-shiryenta da kuma aktin ɗinta cikin salo na yadda darakta ya bata dama. Kuma jaruma ce mai yawan ibada da taimako da kula da addini da kuma kula da tarbiyyar kanta da kuma tarbiyyar da addininta na musulunci ya tanada game da ɓangaren sana'arta. Jaruma ce wacce take tana gabatar da sana'arta ne bakin rai bakin fama, musamman lokacin da ta yi alkawarin zuwa za ta shiga location, za ta zo akan wannan lokacin, sai dai ɗan saɓani na lokaci idan ya kasance yanayi na hanya, gosulo ko kuma wani abu. Jaruma ce wacce take ƙoƙari ƙwarai da gaske don ganin ta kare mutuncin kanta da kuma kima ta addininta da kuma mutunci na al'adarta, sannan kuma da mutunci na sana'arta. Muna fatan Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya mata rahama kuma ya albarkaci bayanta. Sannan kuma Ubangiji Allah ya ƙara wa iyaye da 'yan uwa haƙurin rashinta, kafatanin har ma da ita kanta masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa hakan ya zamo rahama a tare da ita, Ubangiji Allah ya sa can tafi mata nan daɗi. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sa halinta na gari ya bita, kuma annabi ya karɓe ta. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama makoma a gare ta. Muna fatan Ubangiji Allah ya bawa al'ummar musulmi haƙurin rashin ta baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Kuma wannan tasha ta Win Arewa TV, Nasarar Arewa, muna muku addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara haƙurin rashin ta, ya gafarta mata, ya mata rahama. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Win Arewa TV, Nasarar Arewa, wacce take kan channel ɗin YouTube. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa.